الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 6 ga watan 6 shekara ta 1440 daidai hijiriya, wanda ya dace da 11 ga watan 2 shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na biyu a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Taha, wanda a yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi ne akan aya ta 5 da Allah yake cewa Ar-Rahman 'ala al-arshi istawa. Cikin sifofin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya ambata a cikin wannan sura mai albarka da kuma bayani akan Alƙur'ani cewa shi tanzilan ne mimman khalaqa al-ardi, tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula. Sai ce Ar-Rahman 'ala al-arshi istawa. A nan gurin Ubangiji yana yaban kansa ne cewa shine mai rahama, shine mai tausayi. In an ce Ar-Rahman daga rahama ne, to sai ya kira kansa da shine Ar-Rahman dan sifansa ne yana yi wa mutane rahama, kuma ya daidaita akan al'arshinsa. Ma'ana Ar-Rahman azza wa jalla istawa ala arshi, istawa ala arshi mulkihi, ya daidaita akan al'arshinsa na mulki, gadan mulkinsa, daidaita irin wacce take taliqu bi jalalihi, wanda ta dace da girmansa tabaraka wa ta'ala, wa taliqu bi zatihi bila kaif wala tashbih, babu cewa ta yaya, babu kuma kama da wani ko tamthili. Imamu Malik Allah ya masa rahama yake cewa al-istiwa'u ghairu majhul wal kayfu ghairu ma'qul wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu bid'ah. Inji Imamu Malik. Aya tana bayani akan Allah ya daidaita irin daidaiton da ya dace da shi. Ba mu san iya girman sa ba, ballantana mu ce kamar kaza da kaza ne. Amma dai za mu yadda kuma mun amuntu da faɗa mana da yayi cewa ya daidaita ɗin, kuma ya gaya mana ya daidaita ne akan wani abu mai suna al'arshi. Shi yasa Allah ya yi ta ambaton al'arshi al'arshi a cikin Alƙur'ani har wuri 21. Gadon mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi al'arshi yana saman saman bakwai, saman saman bakwai, wanda a nan Allah ya daidaita bi zatihi. Wace irin daidaito? Irin wadda ta dace da zatin nasa tabaraka wa ta'ala. Kuma shi wannan istiwa'i alal arsh, daidaituwar akan Allah akan al'arshi, magabatanmu na ƙwarai sun yi imani haka ne, Allah yana sama. Al'a'immatu al'arba, manya-manyan limamanmu ɗin nan guda huɗu, Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa, dukkan su gabaki ɗaya sun yadda da cewa Allah yana sama ya daidaita akan al'arshi, da kuma sauran malamai. Kuma cewa sifar Allah ne ya daidaita akan al'arshi, bila kaif wala hisar wala tashbih wala tamthil.
Saboda Allah ba zai yiwu ya kamantu da sifar wani abin halitta ba, tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah wajibi ne a tsarkake shi da kama da kowaye, bai yi kama da kowa ba. Laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba abin da ya kama da Allah, ko menene shi, Allah shine mai ji, al-basir kuma shine mai gani. Kuma wajibi ne fa a yadda Allah ɗin nan yana sama. Haƙiƙanin daidaituwan da yanda Allah din ya daidaita tabaraka wa ta'ala, wannan shi ya barwa kansa sani tabaraka wa ta'ala. Shi yasa mun yi bayani cewa wannan qadiya ta al-istiwa, yan bid'a sun shiga sun fita ƙwarai da gaske wajen kore cewa Allah bai daidaita akan al'arshi ba. Ba za a ce Allah yana sama ba, wai sai dai a ce Allah yana ko'ina, wanda kuma al'amarin ba haka yake ba. Idan ka ce Allah yana ko'ina, ana bin ka bashin dalili. Na'am, ilimin Allah yana ko'ina, amma zatin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wuri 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 guda bakwai za mu karanta su yanzu, da Allah ya yi magana cewa fa yana sama ya daidaita akan al'arshinsa. To, yaya wani zai zo inkarin wannan saboda shi baya so, ko malaminsa baya so, ko a ƙungiyarsa ba a so? To abin da Alƙur'ani ya faɗa dole mu tabbatar da shi. Za mu faɗa ne tun da Ƙur'ani ya faɗa, kuma mun yi imani da abin da Allah ya faɗa. Ko ana so ko ba a so, ko da daɗi ko ba daɗi, ko an saba ko ba a saba ba, ya riga ya faɗa ya daidaita, mu kuma za mu faɗa abin da Allah ya faɗa. Amin. Ayoyi da dama, daga cikin su aya ta farko a cikin suratul Araf, aya ta 54. Arama rinka jawo su makurin. Buɗe a suratul Araf, aya ta 54 a cikin suratul Araf. Mu ji zaƙinta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين.
Wannan ayar a cikin suratul Araf take, ta gabanta kuma tana cikin suratul Yunus aya ta 3. Abinda Allah ya ce a cikin suratul Araf, Ubangijinku shine inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Ka duba abin mamaki, sai bayanin shine ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki guda 6. Thumma stawa 'ala al-'arsh, sannan kuma ya daidaita akan al'arshi. To ban sani ba ya za mu fassara wannan. Akwai wani fassara da za mu yi da ba wannan ba? Ya ce shi ya halicci sammai da ƙasai guda 7, ya gaya mana adadin kwanakin da yana halittar su, sannan kuma ya ce mana ya daidaita akan wannan halittar tasa al'arsh. Shine yake sanya dare ya rufe rana, dare na neman rana da gaggawa, rana na neman dare, haka ake. Yanzu rana ta tafi, dare ya shigo, yana tafiya, yana bin rana kenan, rana ma tana biyo shi a baya, haka za a yi ce har Allah ta shi kiyama. Ga wata, ga taurari da Ubangiji ya hore su da umarninsa, ya ce kai, Ala lahul khalqu wal amru. Ku saurara, halitta da al'amari gabaki ɗaya na Allah ne tabaraka wa ta'ala, shi yasa ce tabarakallahu rabbul alamin. Sai ya daɗa maimaita inna rabbakumullahu kuma. Na'am.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Na'am.
يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه.
Haka.
ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
Wannan suratu Yunus kenan aya ta 3, ka rubuta. Akwai wata kuma za ta zo a suratul Hadidi ita ma insha Allah. Ita ma sai ya sake buɗe ta da inna rabbakumullah alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Iri ɗaya da abin da ya faɗa cikin suratul Arafi da abin da ya faɗa a nan a farkon aya duk iri ɗaya ne. Abin da ya dame ni, Allah ya ce thumma stawa 'ala al-arsh, sannan Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Ma min shafi'in illa min ba'di iznihi, babu mai ceto in ba da izinin Allah ba tabaraka wa ta'ala. Shine mai tsara al'amura gabaki ɗaya. Zalikumullahu rabbukum, shine Ubangijinku, fa'budu, ku bauta masa, afala tadhakkarun, ku ba ku tintintini, ba ku wa'astuwa. Suratul Hadid aya ta 2, Allah ya ce Allahu allazi rafa'a as-samawati. Na'am.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها وأوحى
Na'am. Allahu allazi rafa'a as-samawati.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش.
Yawa.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Da kyau.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Ya ishe kaka. Sai kuma cikin suratul Furqan ita ma aya ta 59. Allah madaukin sarki a cikin wannan ayar yayi bayani cewa shine ya ainihin wato ɗaukaki sama bi ghairi amadin tarawnaha, ba tare da wasu fila ba. Allah shi ya halicci sammai, ka duba saman nan babu wata fila. Ko akwai? Yace summa stawa ala al'arsh, sannan ya daidaita akan al'arshinsa. Shi ya ba da rana da wata, kullun yajri li ajalin musamma, yudabbiru al'amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. To sai cikin suratul Furqan aya ta 59 me ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Kuna ji ko?
الرحمن فاسأل به خبيرا.
Wannan aya ta 4 kenan, sai kuma ta 5 suratul Sajda ita ma aya ta 4. Allah ya ce Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin. Irin can abin da ya faɗa cikin suratul Araf a cikin kwanaki guda 6. Sannan sai ce sun mastawa ala al'arsh, sannan ya daidaita akan al'arshinsa. A ina al'arshin nan yake ne kan wai? A sama yake. Fas'al bihi khabira. Bani suratul Sajda aya ta 4.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Na'am.
ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع.
Haka dai.
أفلا تتذكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala anan ma Yace a ƙarshe ya ce afala tatazakkarun, wato shine ya halicci sammai, Allahu allazi khalaqa samawati wal ard. Ku duba duk inda ya zo sai ta maganar samawati wal ard. Shine ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su a cikin kwanaki guda shida. Thumma stawa ala al arsh, sannan ya daidaita kuma du akan me? Al'arshin sa. Malakum min dunihi min waliyyin wala shafi'a, ba ku da wani ba Allah ba, wani majibincin al'amari ko shafi'i mai ceton ku. Afala tatazakkarun, yanzu ku ba za ku tuna ba? Ko ma cikin suratu Taha, surar da muke karantawa, aya ta 5, ta 6, ta 4 kai zuwa ta 5, maimaita musu.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Mumtaz. Aya ta 7 kuma ta ƙarshe, suratu ita ma suratul Hadid, ko ka karanta ta? Ko ma can aya ta 4. Anan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa tanzilan mimman khalaqal ard. Mun yi muku bayani, shi wannan alqur'ani abin saukarwa ne daga wa? Daga wanda ya halicci kasai. Was samawat, a can yana cewa khalaqas samawati wal arda, amma a nan cikin suratu Taha sai ce wato khalaqal arda was samawat. Wani abu sai rabbul izzati, haka yaga dama yake sarrafa zancen yadda yaso. Sai ce ar-rahman, shine ar-rahmanu, fas'al bihi khabira. Sai aya ta ƙarshe. Na'am, ita ce dai ai zuwa kai ka karanto wacce ba ita ce karanta ba dazu, sai ka maimaita suratul Hadid, aya ta
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Haka.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Na'am.
وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
To alhamdulillah, waɗannan kaɗan ne, akwai wasu ayoyin ba waɗannan ba da suke nuni Allah wato ba wai daidaita akan al'arshi ba, a Allah yana sama ne. Suna nan da yawa, irin su a amintum man fis sama'i an yaksifa bikum al-arda fa idha hiya tamur, kajiba man fis sama'i. Am amintum man fis sama'i an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadir. So ita bid'a wato guba ce, ita bid'a cuta ce, bid'a bala'i ne. Ayoyi ai ta karanta maka ayoyi a cikin Alkur'ani, amma sai an gama sai a ce mu malaman mu ba haka suka goya mana ba. Daman kana da wani malami bayan Alkur'ani ya ce maka kaza, kana da wani malami dama? Ka riƙe Alkur'ani ka huta, ka zauna lafiya. To wannan istiwa'i wajibi ne a yadda Allah ya daidaita akan al'arshinsa daidaituwa irin wanda ya dace da ita. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma, na Allah ne abin da ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasai. Amin. Min makhluqatin, na ainihin ababen halitta, la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san su in ba shi ba. Duka nasa ne. Wa ma tahta sara, da abin da ke cikin ƙasa, yake ƙarƙashin ƙasa. As-sara shine at-turabun nada ko annadi. Shi yasa ake cewa sariyatul ard a larabci kenan, tahta sara, abin da ke ƙarƙashin ƙasa. Na muku bayani satin da ya gabata. Abin da ake nufi ba wai abin da ke cikin sammai ne kaɗai na Allah ba, har abin da ke ƙasan ƙasa ma duk na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allah ya ce kai idan ka bayyana zance, ya kai wannan manzo, inda za ka bayyana magana ko a cikin addu'a ko kuma zancen da kake yi da mutane ko kuma ganin da kake yi da Ubangijinka, to lallai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya san bayyane, ya san ɓoye, ya alamu sirra Ya san abin da ke cikin sirri, wa akhfa, da abin da yafi sirri ɓuya ma. Yanzu iya magana da arama ce. Yanzu kaga mun yi sirri ko? Amma wani ya ji, shi ya ji. Sirri ne amma shi ya ji. Wa akhfa, akwai abin da yafi wannan ma ɓuya. To Allah abin da yafi wannan ɓuya ma duk yana ji, tabaraka wa ta'ala. Allahu akbar. Wannan yana nuna mana amin. Duk wani abu da ɗan adam zai yi a rayuwarsa, wallahi Allah ya sani. Ko kai a fili, ko kai a ɓoye, shi fa Allah da ɓoye da fili duk ɗaya ne a wajensa. Rabbul izzati wal kamal. Wannan bayanun ne li shimuli ilmihi bi kulli shay, cewa iliminsa ya haɗa komai. Bayan yayi bayanin haɗewar ƙudurarsa da cancantarsa. Ya kai wannan manzo, ka sani cewa Allah Ubangiji ya san abin da ɗan adam yake tattaunawa da shi da ɗan uwansa a sirrance, kuma ya san abin da ya fi wannan ɓuya, shine abin da mutum yake zantawa a ransa. Yanzu ba na yi sirri da arama ba, kun gani? To kaga sirri ne. To akwai akhfa, me akhfa? Abin da ya fi wannan ɓuya. A yanzu haka a zuciyata akwai wani zancen ba wanda ya isa ya ce ya sani, ko babana da ya haife ni, ko mahaifiyata da ta haife ni, wallahi ba san abin da ke cikin zuciyata ba. Wa ya sani? Allah. To shine akhfa din. Ya san abin da yafi komi buya. Allah yana kallon ka, ya san me kake kunshe da shi. Allahu akbar. Wannan akhfa din, wannan fi'lu tafdil ne, af'alu tafdil ne, kuma ya kawo shi na kira ne lil mubalaghati fil khafa, dan ya nuna ma matuƙar kaiwa wato wajen buya din. Shi yasa Allah ya ce wa asirru qawlakum aw ijharu bi, a wata ayar ko ku ɓoye zancen ku ko ku bayyana, innahu alimun bi dhati sudur. Lalle Allah shine masanin abin da ke cikin zukatanku. Wannan shine akhfa din. Ko ku ɓoye ko ku bayyana, Allah ya san abin da ke ciki. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. A wata ayar Allah ce wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. Mu muka halicci dan adam, mu muka san abin da yake wasuwasi a cikin ransa, kaji akhfa din kenan. Kuma wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mala'ikunmu sun fi kusa da shi sama da ainihin jijiyarsa ta wuya. Dan yanzu yanzu a zafin gishi a ce ransa ya tafi. Yasa a ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To an gama bayanin sirrinka, ba abin da Ubangiji bai sani ba naka. To me amfanin mutum zai zo zikiri, la ilaha illallah, la ilaha illallah, mu zikiri muke ko uban wani baya so. Me amfanin haka? Ba dan Allah kake yi ba? Ya ce wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ko ba ka ba? Allah ya san asirra wa akhfa, in dai dan Allah kake yi. To me buƙatar sai ka daga sauti ka hana wani bacci ko ka takura wani? Allah karim. Dan Allah kake ko? To me buƙatar sai ka ɗauki tarbi kana ta ja mutane kowa yana gani? In ka zauna haka ma fa kana yi, ba wanda yake ganin ka. Allah yana ganin ka. Fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allah sa kun gane ya'lamu sirra wa akhfa. Bariya Yi wallah bariya kayi ba wanda ya gani, kayi dan Allah. Yana cikin fitinar da Allah zai jarraba mutum, ya ga yana sha'awar yayi ibada wani yana gani, musamman abin da ya shafi sallah, zikiri da sauransu, sai na yi an gani, sai na yi an ji. Me Allah ya ce a gaban wala?
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Sai Allah ya rufe zance da cewa Allahu la ilaha illahu, Allah ɗin shine ubangijin da babu wani abun bautawa da cancanta da dacewa in ba shi ba, shine la ilaha illahu. Lahul asma'ul husna, yana da sunan naki kyawawa waɗanda sun fi kyau kyau, kyawawan sunan naki. Wahdahu alladhi yajibu an yakhlisa al-khalqa lahu al-ibada kenan, shine ƙwaya ɗaya Allah wanda ya zama wajibi duk halitta su ikhlasin ibada da bauta gare shi da da'a, kuma ba wani wanda ya cancanci a yi masa bauta shi kaɗai dan Allah ɗin in ba shi Allah ba tabaraka wa ta'ala. Shine sahibul asma'il husna, al-husna al-fudla, al-husna al-uzma, sunan nake masu girma, sunan nake masu falala, lidilalatiha ala ma'ani at-taqdis wa at-tamjid, saboda sunan nakin Allah suna nuni akan ma'anoni na ainihin wato tsarkakewa da girmamawa, wa ta'zimi wan nihayati fi sumuwi wal kamali, sunan da suke nuna girman Allah, suke kaiwa matuƙa wajen ɗaukaka da kamala tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, inna lillahi 99 isman, Allah yana da sunan naki guda 99. Idan baka gane hadisin ba sai ka ce a cikin sunan nakin Allah akwai wasu sunan naki guda 99. Man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye su, ya haddace su, ya fahimce su, yayi aiki da ma'anarsu, shine ahsaha, to zai shiga aljanna. Wannan hadisin ba yana nuna iya sunan Allah kawai 99 ba ne. A'a, kamar kai ne ka ce ina da kuɗi 100,000, duk wanda ya haddace Ƙur'ani a cikin ku ‘ya'yana, na yi alkawari ranar da aka yi saukarsa ya gama hadda zan ba shi wannan 100,000. Wannan yana nuna iya kuɗinka 100,000 ne? A'a. To waɗanda suka fahimci cewa sunannakin Allah kawai 99 ne saboda wannan hadisin ba daidai ba ne. A'a, Allah yana da sunannaki da yawa. Kamar yadda annabi yake faɗa a wani hadisin, as'aluka Allahumma bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka, ka gani, aw allamtahu ahadan min khalqika. Annabi ne yake wata addu'a mai tsada wanda ana so in dai mutum zai yi wata addu'a da yake so ta shiga ta tafi, to yi amfani da wannan. Allahumma, ma'ana ya Ubangiji, as'aluka bi kulli ismin huwa laka, ina roƙonka da dukkan sunan da yake naka ne. Ka gani? Dukkan sunan da yake naka ne, kamar yaya? Duk wani suna wanda na faɗe shi da wanda ban faɗa ba. Kaga da sai ce ina roƙonka da sunan nakinka 99. A'a, kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka, sunan da ka ambaci kanka da kanka da shi, au ko anzaltahu fi kitabika, ka saukar da shi a cikin littafinka, awis Fi ilmi al-ghaibi indaka, ko kuma sunan da kai kadai kake banci kanka a ilminka na gaibu da saninsa. Kenan kaga akwai wani sunan da kai baka san shi ba, ni ma ban san shi ba. Au ko allamtahu ahadan min khalqika, ka sanar da shi wani daga cikin halittunka. Ashe akwai wasu sunakin da wasu ba su san su ba, dan da bai zai ce ka karantar da wani a cikin halittarka ba. An taj'al alqur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Ka ta dora addu'o'in da kake so ka roƙa. Wannan addu'a ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. So jama'a, ana so in mutum zai roƙi Allah ya rinka tawassuli da sunannakin Allah. Ya Allah, ya Allah, kana neman rahama, ya Rahman, ya Rahman. Kana neman arziki, ya Razzaq, ya Razzaq, urzuquni. Kana neman fatahi, budi, kasuwa ne, harka ce, ya Fattah, ya Fattah, iftah li. Kana so Allah ya baka wani abu yana hannun wani ya riƙe, ya Wahhabu, ya Wahhabu, habli. Ya mai bayarwa, ya mai bayarwa, bani. Kana neman wani matsayi ne, ya Azizu, ya Azizu, ya Almaliku, ya Alqahhar, ya Aljabbar, ya Almutakabbir. Wallahi da haka kuke yi lokacin da kuka zo, ba ku rinka cewa wane da cewa kuke ya Azizu, ya Qahharu, ya Wahhabu, ya Almaliku, ya Almutakabbir, ya Almutajabbiru, ka sa mu ci zaɓe. Da haka kuke faɗa, da ya fi muku. Amma tun da kuka kauce hanyarsa za ku sha mamaki. Wallahi musulmi malam in ya kulla alaƙarsa da Ubangiji sai ya samu sauƙin sha'aninsa. Amma duk wanda yake nema a wajen wani ba Allah ba, kuma yana ganin zage-zagensa da surutansa shi zai ba shi dama, wallahi baya gamawa lafiya, sai dai a kaskanci, a tozarci. Duk wanda ya bi hanya ta mutunci zai kare da mutunci. Duk wanda ya bi hanya ta rashin mutunci, to daman ba shi da mutunci, kuma a rashin mutuncin zai kare. Ku ɗauki wannan ka'ida ku ɗora ta akan kowa. Wallahi haka rayuwar take. Ina jin ko ɗanka ne cewa za ka yi, ya kamata ka zama mai mutunci, ya kamata ka zama mai sanin girman mutane, mai kima, mai daraja, mai mutunci a cikin mutane. Shi ya san mutuncin mutane, musamman wanda yake neman mutane. Amma mara mutunci, ɗan akuya, to shine bai san mutuncin mutane. Kai wallahi wallahi wani lokacin gwanda ɗan akuya ma in ya zo ya tarar da mutane ya kauce ba su wuri. Haka abin yake wallahi tallahi. To ku tawassuli da sunan Allah. Ya Ubangiji, duk wanda ya ci mutuncin mu ka karya shi. Ya Aziz, ya Al-Maliku, ya Al-Jabbar, ya Al-Mutakabbir, duk wanda yake fada da addininka, yake fada da masu kira akan addininka, yake izgilanci da addininka, ya Ubangiji ka nuna masa tozartarsa da wulakantarsa a duniya kafin ya mutu. So amin, ku yi amfani da sunan nakin Allah ku roƙi Allah, ko shi ma za a hana. Lahul asma'ul husna, yana da sunan naki kyawawa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah yana da sunan naki masu kyau. Idan kun zo addu'a ku roƙe su da wannan sunan naki. Duk wanda yake so in yi addu'a Allah ya gaggauta karɓa, ya kira Allah Yayi shimfiɗa da sunannakin Allah. Qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Ku yi amfani da sunannakin Allah ku roki Allah, kuma wallahi Allah ne mai baku, shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al mulka man tasha'u wa tanzi'u al mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika al khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shi yake bayar da mulki, ba zage-zage ba. Amma in ka kaucewa hanya, ka nemi mulki a wajen wani da ba shine malikal mulki ba, kuma har kake ganin wani ya tsaya maka a hanya zai hana ka mulki, ashe baka da tauhidi, baka da aqida. Tutil mulka man tasha, Allah kai kake ba da mulki ga wanda ka ga dama. Sai ya bawa musulmi, ya bawa kafiri, ya bawa kafiri, ya hana musulmi, ya hana musulmi, ya bawa kafiri. Haka Allah ga dama. To da ka nema a wajen Allah da ya fi maka. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kuma Allah kai kake karɓe mulki a hannun wanda ka ga dama. Wallahi ba wani malamin addini da ya isa ya ƙwace mulki a hannun wani, Allah ne yake karɓewa. Shine ma'anar wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kamar yadda ya ƙwace a hannun wasu, ga sunan muna kallon su, sun nema sun nema, ya ƙwace ya hana, suka yi ta kuka, amma duk da haka bai bayar ba. Tabaraka wa ta'ala, suna son mulkin saboda me? Shi yake ɗaukakawa, shi yake saukewa. Wa tu'izzu man tasha, Allah kai kake ɗaukaka wanda ka ga dama. Ɗaukaka jama'a a hannun Allah take. Duk wanda yake neman ɗaukaka a hannun mutane ya kama kafar wala. Wa tuzillu man tasha, kuma Allah kai kake kaskantar da wanda ka ga dama. So wanda ya wulaƙanta addinin Allah, ya kaskanta Ubangiji, ya yi izgili da Allah, ya yi izgili da musulunci, ya yi izgili da bayan Allah, to wallahi ya sayo wa kansa kaskanci da wulakanci a rayuwarsa. Biyadika alkhair, alheri a hannun Allah yake. Kenan ana neman alheri ne a hannun Allah, a hannun mutanen Allah. Innaka, kai Allah, ala kulli shay'in qadir, bai iko ne akan komai. Kun gane karatun? To shikenan. Bayan mun gama wannan, ba ni kisa Annabi Musa.
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Na'am.
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Allah madaukakin sarki ya fara ba mu labari a cikin wannan sura, kissa ta farko ita ce kissar Annabi Musa. Imam Ibn Kathir yake cewa minha huna shara'a tabaraka wa ta'ala fi dhikri qissati Musa. Allah ya fara bayani akan kissar Annabi Musa. Kamar yaya? Yi mana bayani yaya ya fara yi mai wahayi, yaya yayi magana da Annabi Musa. Bayan Annabi Musa ya je ya kammala ajali da lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kaddara masa, musamman ajalin da ya kasance tsakaninsa da shi da surukinsa a wajen kiwon dabbobi da aka dora masa, Da kuma tafiya da yi da shi da iyalinsa, za mu zo mu tattauna da ya je tarar da wata wuta da mai abin da ya yi da wutar. An ce wannan tafiya da ya yi ya nufaci garin ko ƙasar Masar ne, bayan ya yi shekara ta kai 10 rabansa da Misra, to ya zo dawowa da shi da matarsa. A hanya maimakon ya tafi Masar ɗin sai ya ɓata a hanya. A wannan lokaci, lokaci ne mai tsananin sanyi ga kuma cikin dare ne. Shekara 10 ya ɗauka bai dawo Masar ba, ya zo yana tafiya da shi da iyalinsa a cikin daji a cikin dare ga tsananin sanyi, sanyi fa, mukumukun sanyi, kawai sai Annabi Musa ya ɓata. Sai ya sauka a wani wuri tsakanin wasu duwatsu. Kar ku tuna sanyin da yake cikin duwatsu. Wani lokacin ya ga girgije, ya ga hadiri, wani lokacin ya ga kamar za a yi ruwa. Annabi Musa ya tashi ya ta zagaye ya ce, ni ko ina zan samu wuta a nan? Sanyi ya dame ni, ina zan samu wuta ni da iyalina mu samu ɗan ɗumi-ɗumi. Dama an ce al'adarsa ne in ya shiga daji to yana yawan hura wuta. Shi annabi Musa yana jin wuta, yana amfani da wuta don gasa namun daji in yayi farauta. Sai ka duba wani ikon Allah, sai ya samu ciyawa haka busasshiya ko namu, sai ta dukan wurin haka wai ko wuta za ta tashi. In ya ga busasshen wuri haka sai sa sandarsa, sai ta ƙoƙarin ya zai tada wuta, ba a shana ba kananzir, ya za a samu wutar? Yana cikin wannan yanayi can a gefen wato a Tur, dutsen Tur, sai ya ga alamar wuta, sai ce alhamdulillah. A ta ɓangaren damansa yana leƙawa can min janibi turi, anasa min janibi turi nara. Sai ya ce wa iyalinsa, yana musu albishir, ya ce umkusu, ku zauna ku ɗan jira ni a nan, inni anastu naran la'alli atikum minha bi qabasin aw ajidu ala nari huda. Ku ɗan jira ni, bari in je in samo muku qabas. Qabasun minan nar daidai yake da shu'latun minan nar, ma'ana wani tushe na wuta, wani jiki na wuta wanda zai iya ɗauko shi ko gaushi wanda zai iya hura musu a kusa da su. In dai na samu dama zan zo muku da shi. Wannan yana nuna mana ashe namiji yana kula da iyalinsa. Ashe hakkinka ne ka fita ka nemo musu. Cewa ya unku su ku zauna ku jira, bai cewa ya tashi ke ma ki je ki nemo ba. Ina in ga dama zai ce mu fita nema ai ko sa'a ne. A'a, ku zauna ku jira, zan je in nemo. La'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda. To wannan kissa za mu karanta yanzu da abin da ke bayanta. To shine Allah ya ce, wa hal ataka hadithu Musa? Shin labarin Annabi Musa ya zo maka? Ko shin labarin Annabi Musa bai zo maka ba ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam? Wannan hal din istifham ne, tambaya ne, amma litaqriril khabari wa tathbitihi, tambaya ce da take tabbatar da labari. A ai zance a ai labarin Annabi Musa ai ya zo maka. Wannan A faɗi labarin ta haka ɗin ya fi ƙarfi, ya fi tabbatar da samuwar zancen sama da a zo da shi bi suratul khabaril mujarrad kawai. Saboda al-istifhamu taqriri ake cewa, tambaya ta tabbatarwa ta fi shiga, ta fi ƙarfafa zance sama da ka gaya mutum magana haka. Kamar yanzu ce muku, ba na zo muku tafsiri yau ba, da kuma in ce muku na zo muku tafsiri yau ai, wanne ne ya fi ƙarfi? Ba na ka, amma kuma sai na kawo shi shigar ne tambaya. To wannan a larabci ana ce da shi al-istifhamu taqriri, tambaya ta tabbatarwa. Ba yau Litinin ba ne ba, yafi a ce yau Litinin ne. Al-istifhamu taqriri, wa hal ataka hadithu Musa? Sannan kuma malaman tafsiri suka ce a cikin labarin akwai rarrashi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya same shi na mutanensa, rashin kirki da suka yi masa kafirai da Qurayshawa. Sai Allah ke ce ma'a, ba an baka labarin Musa ba, baka ji abin da aka yi masa ba, baka ji wahalar da ya sha ba, baka ji abin da mutanensa suka yi masa ba. Kenan sai mu ce yanzu zancen laqad ataka ayyuhar rasulul karim khabar aki akhika Musa, haƙiƙa labari dan uwanka Musa ya zo maka. Izra'a naran, yayin da ya ga wuta. A lokacin da yake dawowa daga Madayana zai tafi Masar, kuma cikin dare ne ya bata a hanya. Mataye yana neman ya gane hanya, shi yasa ya ce au ajidu alan nari huda, ko in samu shiriya a daidai wannan wutar, ko dai wutar ta haska masa ya gane ya hanyar take, ko kuma tun da ya ga wuta dole akwai wanda ya hura ta, ya tambaye shi ya ce masa ina ne hanyar gari kaza. Shine ma'anar au ajidu alan nari huda. Fa qala li ahli kutu, ya ce wa iyalinsa, ahal iyali da waɗanda suke tare da shi. Kaga matarka iyalinka ne, matarka iyalinka ne. Amma yan shi'a sun ce a'a, wai an ce Ahlul Baiti wai banda matan annabi. Yanzu ko a nan kai ba ce kai ba ahluka, me kake nufi? Ya iyalinka, kana nufin ya matanka, su ake fara tunani ma da yayanka. To kaga dai Qur'ani dai abin da ya tabbatar matan mutum iyalinsa ne, kuma tana cikin ahalinsa kenan. Yace ku zauna, in ku so ɗin nan ku tsaya ku zauna ku jira, kada ku bar wannan wurin har sai na dawo. Wannan yana nuna lokacin da kake tafiya da wani, musamman wanda yake da rauni, zaka je neman masa wani abu, to ajiye shi a wani wuri kai alama, ka ce kakka tashi a nan gurin ka jira ni. Dan in ya tashi ya shiga wani wuri, in ka dawo baka same shi ba, ina zaka neme shi? To shi yasa ya ce ku zauna. Yace inni anastu nara. Kalmar anastu daga inasi ne. Al-inas a larabci yana da ma'anar al-ibsar, ni na ga wuta, daman wutan yake nema. Inni anastu naran daidai take da inni absartu naran, ni na ga wuta. Absartu ibsaran bayyinan la shubhata fihi, na ga wuta haƙiƙanin gani nan kusa da mu. To ku zauna ku jira, la'alli atikum minha biqabas, la'alla ni na zo muku da qabas. Na muku bayanin qabas shu'la, wato abin da za a ɗauka na wuta. Kamar yanzu ka je da itace Ko ka je da kara, idan ka sa wa kara, ka sa wa wuta kara ko itace, in ya ci ba saman itacen yana kamawa da wuta ba, to shine qabas, shine kuma shi'ula. Me sunan shi da wuta? Garwashin wuta kuma kai mutumi na? A bakin wuta dai. To fassara dai ta dan dabaru dai haka. Eh? Lodane. Dodane. Kaji malam ya ba mu fassara dodane, ma'ana wannan wutar da mutum ya dodano shine qabas. To zan zo dama ai daga wannan ne ake hura wuta ko? To zan zo muku da wannan kenan, zai dan nemo taimakon wuta kenan. Kenan wannan yana nuna ya halatta a ba da kyautar wuta kenan. Allah sa ne fa su ji su rinka ba mu dodane. Ya tafi. Aw ajidu ala nari huda, wannan ma'tuf ne ala ma qablahu. Mana ya ce ku zauna ku jira, zan je wajen wannan wuta da na gani, zan zo muku da wannan dodane, ko zan zo muku da wannan kan wuta, ko kuma a nan zan samu wanda zai shiryar da ni hanya. Hudan din hadiyan yahdini ila tariqi kenan, wanda zai nuna min hanya, allazi aslukuhu, wanda zan bi har in je gidan da nake so na je. Wani gida ne? Shine Misra yake so ya je. Amma wasu ayoyin akram kallah sai suka nuna cewa Annabi Musa ya tafi kan wannan wuta ne dan ya samo wutar da za su ji ɗumi shi da iyalansa. Amma kaga a nan kuma sai ya ce umkusu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda. Me dalilin zuwan sa wajen wutan? Ya zo musu da shu'la ta wuta, sannan kuma ya samu wanda zai nuna masa hanya, shine dalilin zuwa. To amma a wasu ayoyin sai aka nuna a'a, akwai wani dalilin kuma duda ya kai shi. Falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi at-turi nara qala li ahlihim kusu inni anastu nara, sai ce me, la'alli atikum minha bi khabarin. Dalla kaji Qur'ani. A can sai ce la'alli atikum minha bi qabatin, nan kuma ya ce la'alli atikum minha bi khabarin aw jazwatin minan nari la'allakum tastalun. Kujira ya kama hanya ya tafi, yake cewa zan je wajen wannan wuta, zan zo muku da labari. To labarin me? Wani labari yake nema? Hanya yake nema, ko ba ka ba ne? Ko jazwatin minan nar. Kaga shi Qur'ani ba'dahu yufassiru ba'dan, sashin sa ne yake fassara sashi. Jazwatin minan nar ɗin nan shine bi qabasin, wannan qabas din da aka faɗa shine jazwatin minan nar. Kaga abu na biyu ko, la'allakum tastalun. Kaga idan ya kawo musu za su haska, za su ji dumi, za su amfana da wannan wuta. Yayin da Musa ya je abin da ya nema kenan, lalle ya nemi wasu abubuwa guda biyu. Ya nemi wuta, wannan aya ta nuna cewa ya nemi wuta, sannan kuma ya nemi labari. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin abin da ya samu Annabi Musa. Yanzu gashi ya je gindin wutar. Malam, me ya faru, me ya ce?
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Na'am.
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Na'am.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Sai me?
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Na'am. Na'am. Na'am.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له.
Na'am. Na'am. Na'am.
وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Na'am.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Na'am.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Na'am.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allahu akbar.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Allahu akbar.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم.
قد جئناك بآية من ربك والسلام على من
Duk wanda ya san zai iya tsaya mu fassara ayoyin nan a nan, bismillah. To abin da muka faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya fi mana. Wannan duk kisar Annabi Musa ne, ba a gama ba ma da saura. Da haka sati mai zuwa insha Allah mun zo sai mu ci bugawa mu ga mai Allah zai mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.